Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar Fairuz, kashi na huɗu. Shagon ɗan Hajiya suka nufa. Nan suka tarar bai ƙarasa ɗinkin ba. Don haka suka yi akan gobe za su dawo. Kafin sannan ya ƙarasa. Bakin titi suka nufa suna ta faman ƙaran kaina akan titi, yayin da duk inda suka gilma sai an bi su da kallo, saboda ɗaukar hankalin da suke ja a idon al'umma. Gefe guda suka ja suka tsaya, sun yi minti 30 tsaye a gurin. Sun fi minti 30 a gurin, ba wai don sun rasa abin hawa ba ne ba. Hirarsu ma suke yi, ba abin da ke damun su. Suna tsaye wani mai Honda ya zo ya yi fakin daidai a inda Najma take. Bayan ya tsaya ya ce, "'Yan mata, yaya dai?" Najma ta juya a wulaƙance ta kalli motar. Sannan ta kalli Afshan, daga ƙarshe ta kalli fuskarsa da kayan jikin shi. A zuciyarta ta ce, "Kalli wannan da rainin hankali." Sannan ta watsa mai mugun kallo tare da jan dogon tsaki. Ta ja hannun Afshan suka ƙara matsawa. Ba shiri ya ja akalar motarsa ya yi gaba, don bai ga fuska ba. Sai da motoci guda uku suna zuwa a inda suke. Najma na musu kallon raini don ba su ga daidai da tsarinsu ba. Ita kuwa Afshan tana ta kallo da bin umarni. Can wata motar ƙirar Benz za ta wucewa, har ya yi gaba ya hango tsala-tsalan 'yan mata a gefen titi, hakan ya sa ya yi ribas. Ya dawo daidai inda suke tsaye. Kau da kansu suka yi tamkar ba san da tsayuwarsa ba. Cikin jan aji kamar ba sa son wurin, kamar ba san motar wajensu ta zo ba. Afshan sai zungurarta take yi, amma Najma ta basar. Najma manya, ana so ana kai kasuwa. Daɗi fal cikin ranta. A hankali ya saukar da gilas ɗin motar tare da cewa, "Assalamu alaikum. ‘Yan mata, ina zuwa haka duk rana na sauka a kanku?" Yayin maganar yana kallon inda Najma take. Ko kallonsa ba ta yi ba balle ya sa rai za ta amsa mai. Sai Afshan ce ta kalli inda yake ta ce, "Wallahi." Bata ƙarasa ba sai jin ta Najma na kai mata mintsili a cinya, zafi ya sa ta ce, "Ash." Ita ma ganin ta ƙi faɗa ya sa ya ce, "Haba ‘yan mata, ko sallama ma ba za ku amsa ba mini ba?" Sai sannan Najma ta ɗago kanta tare da amsa sallamar, "Yauwa, ko ke fa?" "'Yan mata, sunana Alhaji Tahir." "Sam fa ba tambayar ka na yi ba," cewar Najma tana yamutsa fuska. "Haba 'yan mata, ai ba laifi ba ne don na faɗa miki sunana. Don Allah ku fito na don Allah ku tafo na rage muku hanya." "No thanks," abin da Najma ta ce. Ta faɗa kai tsaye tare da yin tako biyu. Tana jan hannun Afshan. Ƙara bin su da motar har sai da shawo kansu. Sannan suka shiga, Najma ce a gaba, Afshan kuma a baya, sai yaƙe take yi. Don ta fara jin haushin yadda Najma ta fita mutane. "To ‘yan mata, ina muka nufa yanzu?" Ya tambaya yana gyara zama. Yana gyara zamar hular shi sai da ta fi second 3 sannan ta amsa da cewa, "Ikeja." Sannan ya ce, "Okay," tare da ƙara tambayar ta sunan malamai. Dan ƙawarta banza ta yi da shi. Kamar bata ji ba sannan ya ce, "Ko dai rowar sunan kike min?" Guntun murmushi ta yi tare da cewa, "Sunana Najma, ƙawata kuma Afshan." "Wow, sunan ya min daɗi musamman." Ya kalle ta. "Allah ko?" cewar Najma. Don ta gane yaren. Tare da faɗaɗa fara'arta. Hira suka dinga yi jefi-jefi. Suna saka Afshan a ciki, Najma na ta masa kwatancen hanya. Ya kai su ƙofar gidan ƙawarsu Najma. Ta ɗan juya ta kalle sa. "To Alhaji Tahir, muna godiya sosai." "Oh, don't mind. Ni ke da godiya Timi." Tuni Afshan ta fita motar har ta murɗa handle. Ita ma ya ce, "In ba za ki damu ba, ki bar numban ki, in kun gama na mayar da ku." Ba musu ta karɓi wayarsa ta sa masa namba. Tare da miƙa mai wayar ya ce, "Thanks." Ta ce, "Okay, bye." Ƙofar gidan suka tsaya suna ƙwanƙwasa gate ɗin gidan nasu. Sun fi minti 5 a tsaye babu alamar za a buɗe. Balle su sa ran za a buɗe.
Najma kau da gajen haƙuri har ta fara masiba. Yayin da Afshan ke tausasa ta akan ko ƙila baya kusa ne. Juya kai da Afshan ta yi ta hango Zubairu mai gadi na tahowa da sauri. Da sauri-sauri kasancewar ya hango su. Tun kafin ya ƙaraso gab da su, ya fara ba su haƙuri akan Hajiya ta ɗan aike shi. Afshan ce ta ce ba komai, yayin da Najma ta ɓalla mai harara tare da jan dogon tsaki. Don ta tsani jira. Kai ya sa ya buɗe masa ƙofar shiga. Ta shiga gidan, Afshan ta juyo ta kalli Najma ta ce, "Ƙawata, ɗan saki fuskar mana haba." Sai a sannan Najma ta saki fuska tare da kai ma Afshan dundu a baya. Da sallama suka kutsa falon, amma babu kowa, jin shiru. Hakan yasa suka yi hanyar bedroom ɗinta daidai shiga. Ciki suka jiyo daga cikin ɗakin ana cewa, "Muryar wa nake ji kamar na su Najma?" "Shegiyar, kina jin mu muke ta rakkaɓa sallama. Kin wani ƙumshe kanki a ɗaki," cewar Najma. Fuskar ta ɗauke da murmushi da fara'arta. Ta fito daga ɗakin tana rungumo su. Tana murnar ganin su, su ma sun ji daɗin ganinta ƙawarsu sosai. "Me nake gani haka ƙawas?" "Bari kawai ne hakan," cewar Afshan cike da zolaya. Kafin Hajiya ta yi magana, caraf Najma ta caɓe zancen, "Gaskiya wannan kyan walkin goro a miya ko ƙawata?" "Ban san share ni ba," cewar Hajiya. Afshan da Najma suka kalli juna suka tuntsire da dariya. Dariyar shaƙiyanci gaba ɗayansu. Zama suka yi suka fara gaisuwar yaushe rabo. Najma ta kalli Hajiya tana smiling tare da cewa, "Ƙawata, wallahi kin canza, kin yi ɓulɓul abinki irin wannan harka fresh ɗin," ta faɗa tana kanne ido. "Mu sai a bamu sirrin," cewar Afshan basu shirya ba. Hajiya ta miƙe tana cewa, "Ban da sirrin faɗa ƙawayen." Ta yi hanyar kicin tana dariya don kawo musu abin sha. "Dama kya dawo ne," Najma ta juyo tana faɗin. Fitowa ta yi daga kicin ɗauke da tire. Ta dire gabansu manyan lemuka ne guda biyu, kana ganin drinks ɗin ka san na ƙasar waje ne. Masu tsada ne sosai. Da pure water masu sanyi. Ta ajiye musu. Suka ce, "Mun gode ƙawas," cewar Afshan tana jujjuya drink tare da kallon Najma ta ce, "Ga sirri na farko, ai dole ta canza. Irin wannan drinks ɗin da take sha." "Ban son shaƙiyancin ku fa," cewar Hajiya. "Shaƙiyanci ko gaskiya?" cewar Najma tana ci gaba da dariya. Hirarsu suka ci gaba da yi suna shewa hankalinsu kwance. Ƙarfe 1:40 aka fara kiran sallah azahar. Tashi suka yi kowacce ta gabatar da sallah. Hajiya ta fito daga ɗaki ta ce, "Me zan dafa muku?" Kamar mai ɗan tunani Najma ta ce, "Dukkan abin da kika ga ya kamata ko?" Afshan tana gyaɗa kai. Afshan ta yi alamar eh tana kurɓar drink ɗin don ya mata ɗan karen daɗi. "Ok," Hajiya ta ce ta yi hanyar kicin. Tsayawa ta yi a kicin ɗin don ta rasa ma me za ta ɗora. Mafi sauƙi doya ya zo mata da sauƙi. Ta kunna gas don yi ma baƙin abokan nata lafiyayyen abinci. Abubuwan da za ta buƙata ta fiddo kamar su. Da farko za ki wanke basmat. Bayan ta gama ta kawo musu suka ci. Suna nan suna taɓa fira har aka kira sallar la'asar. Najma ce ta ɗaga wayarta ta kira Alhaji Tahir akan sun gama. Ya amsa da gashi nan tahe. Bayan ta kashe wayar, Hajiya ta kalle su ta ce, "Waye kuma Alhaji Tahir?" Nan Najma ta bata labarin suka fara shewa hankali kwance. Ringin wayar Najma ta katse hirarsu. Ta ɗaga wayar, ɗayan ɓangaren ya amsa akan ya iso. Najma ta ce, "Ok, ga mu nan." Najma ta buɗe jakarta ta fito da kayan makeup. Ta ƙara gyara fuskarta. Ta feshe jikinta da turaruka. Afshan ta zura mata ido. Najma ce ta ce, "Yaya da kallona, ke ba za ki gyara fuskarki ba?" "Oh Najma, kina kashe ni da kwalliyarki wallahi," cewar Hajiya tare da kallon Afshan. "Ke dai har yanzu jiya yau." Afshan ta matso kusan Najma tana fara gyara fuskarta ita ma tare da fesa turare.
Ko ke fa kin ga haɗuwar da kika yi, cewar Hajiya. Tana dariya ita da Najma. Har bakin gate Hajiya ta raka su. Suka yi sallama ta koma ciki. Tana kewar tafiyarsu. Buɗe ƙofar motar suka yi suka shiga. Kowa ya zauna gurin ɗazu. Ya kalle su ya ce, "Har kun gama?" Ya faɗa yana kallon Najma da ta ƙara yi mishi kyau. A tare suka amsa da eh. To yanzu ina muka nufa, cewar Alhaji Tahir. Najma ce ta ce, "Gida mana." Haba dai, gidanmu dai, ƙarasa shop. Ko ya kuka ce? Cike da zumuɗi Afshan ta ce to. Ta miro Najma ta wulla mata harara, amma zuciyarta fal murna. Shop ɗin da ke nan Ikeja wajen Alawas suka nufa. Alhaji Tahir ya yi fakin suka fita. Ɓangaren kayan ciye-ciye suka shiga. Alhaji Tahir ya umarce su da su ɗauki duk abin da suke so. Zagewa suka yi, sai dai Najma tana ɗan jan aji. Sannan suka ɗauki kayan har da su juice da su cream da kayan ƙwalama, sannan suka ɗauki hanyar gida. Ƙarfe 6 na yamma suka ƙarasa gida. Lokacin Abban Najma na zaune a waje yana shan iska kafin a kira sallah Magrib. Yana nan zaune sai ganin an faka mota a daidai ƙofar gidan shi. Bai gama tunanin dalili ba sai ganin fuskar Najma ya yi a gaban mota. Afshan ce ta fara fitowa a sanyaye ganin Abban Najma ya kafe su da ido. Jiki ba ƙwari ta ce, "Abba, ina wuni?" Ƙalau kawai ya ce da ita. Ta yi sumi-sumi kamar wadda ƙwai ya fashe ma a ciki, ta shige ciki kaɗan don jiran ƙarasowar Najma. Najma ko ta fi minti 30 sannan ta fito daga cikin motar, har da ɗaga mai hannu tana mai bye-bye. Cike da ƙwalisa take tafiya duk da idon da Abba ya kafe ta da shi. Hakan bai sa ta canza salo ba tafiyarta ba. Sai da ta zo har gaban shi sannan ta ce, "Barka da warhaka, Abba." Ko amsa mata bai yi ba, illa bin ta da mugun kallo da ya yi. Umma na tsintar wake ta jiyo sallamar su Najma. Ɗaga kan da za ta yi don amsa sallamar su, ta gansu da ledodi niƙi-niƙi, hakan ya sa ta ƙara faɗaɗa murmushinta. Ta ƙara faɗaɗa fara'arta, dukkanin haƙoranta a waje. A a a a, 'yan albarka, har kun dawo? Su ma ɗauke da fara'a suka amsa, "Eh Umma." Najma ce ta ce, "Umma, bari tsintar waken nan. Ga abin daɗi mun taho da shi." "Ah, mi muka samu haka?" Afshan kawai kallon su kawai take yi. Cike da sha'awa Najma ta fiddo chicken da jug ta miƙa ma Umma. Tuni Umma ta yi gefe da tiren wake ta ce, "Ga abin daɗi. Me za a yi da wake da shinkafa? Wannan sai dai a dafa ma Abbanki." A fusace Abba ya shigo yana huci. Har ƙwayar idonsa ta canza zuwa launin ja. Dan tsananin baƙin ciki da takaici ya ce, "Ke dan ƙaniyarki daga ina kike? Har wani ƙato yana sauke ki, ba zan ɗauki iskanci ba. Ina nan kan bakata na aurar da ke. Na huta don ba za ki sa min ciwon zuciya ba. Gobe-goben nan zan aika ma Adamu ya zo mu yi maganar aurenki da Isa, ba zan yarda da wannan iskancin ba." Duk maganganun nan ƙala Najma ba ta yi ba, balle maganar ta yi tasiri a zuciyarta. Yayin da gaban Afshan ke dukan uku-uku, tana tunanin ka abbanta ya ce zai gaya ma babanta ko Yaya Aryan, ita kam ta shiga uku. Bata gama tunanin abin da zai faru da ita ba ta ji Abba na cewa, "Babanki zan gaya ma, ke kuma babanki zan gaya ma. Tunda kina biye ma wannan shashashar kuna gantali a titi." Dandanan hankalin Afshan ya tashi yayin da ta shiga ba wa Abba haƙuri. "Don Allah Abba, ka yi haƙuri, wallahi ba za mu sake ƙarawa ba. Idan ka gaya ma Abba, Yaya Aryan zai gaya ma, shi kam kashe ni zai yi. Don Allah Abba, ka rufa min asiri," ta faɗa. Ta faɗa tana share hawaye tana zuba masa ido. Abban Najma ji yayi ina ma haka Najma take. Take tsoron shi. Ina bai sami rabin haka ba. Haka kawai ya ji daɗin kallon Afshan. Kallon Afshan ya yi ya ce, "Tashi, tashi ki je gida kar a kira sallah. Kina nan sim-sim." Ta wuce. Ta wuce ba tare da ta ɗau komi ba akan sayayyar da suka yi. Ikon Allah, ni dai kam Najma na rufe miki ido ban ga kyan makanta ba. To a dakace mu dai gobe inda za mu kawo muku kashi na 5. Kar ku manta da subscribe da sharing da liking. Mun gode.